قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi min tariq Lazraqa bi tawassut maddil badal, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu na ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A idan ba a mance ba, shirin da ya gabata mun tuke ne ƙarshen aya ta 33. A yanzu za mu tashi aya ta 34, wanda a tare da ni akwai Malam Yusuf Umar, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazraqa bi tawassut maddil badal. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a nan wa zakirin Allah kathiran wa zakirat, haɗewa shi ya fi dacewa. Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Allah yake cewa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna ko fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma. Ku tuna ya ku taron matayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da ake karanta muku na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala shine a cikin ɗakunan ku, fi buyutikunna min ayati Allah, abin da ake rera muku na Alqur'ani na ayoyin Allah, wal hikma, sannan da hikima. Hikima a nan ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita hikima da inda aka ambaci Alqur'ani sai aka ambaci hikima, ana nufin sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda kuma aka ambaci hikima ita kadai babu maganan sunna, wato ana maganan shine hikima wanda kowa ya sani. Baiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mutum baiwan yin faɗan abin da ya dace kuma ya sanya abu inda ya ɗora abu inda ya dace. Wadda shay'a fi mahallihi fi makanihi. Kamar inda Allah ke cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Amma a nan kaga alhikma sunna ake nufi. Da inda Allah yake cewa wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shi ma a nan Allah ya saukar da Alqur'ani, wal hikma da sunna ake nufi. To shi yasa wahayi muka yi bayanin shirin da ya gabata ya kasu gida biyu: akwai wahayi na Alqur'ani, akwai na sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan ne babu dalilin da mutum zai ce zai yi riko da Qur'ani kacal, ba zai yi riko da sunna Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda ya haka ya hau kujeran naƙi wanda zai iya kai shi zuwa ga kafurci. Allah ya tsare mu. Inna Allah kana latifan khabira. Allah ya kasance mai cikakken ilimi ne, shine latifan. Wasu malamai suka ce mai tausayi. In aka duba tafsirai za a ga waɗannan fassarori. Khabiran kuma mai ba da labari ne, gwani ne kuma wajen ba da labari akan dukkan ababe da suke faruwa. Innal muslimina, lalle dai ka sani musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minin, da muminai masu tsoron Allah maza, wal muminati, da muminai masu tsoron Allah mata. Da wannan gaban na ayan tana ɗaya daga cikin gaɓoɓi da malamai suke cewa akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. A kalmar in aka ce mutum musulmi ne, gamammiyar kalma ne, amma mumini shine wanda bayan ya karɓi musulunci ya ɗau wani tsawon lokaci akan musuluncin nan, yana bin implementing ɗin dukkan ababe na addinin musulunci, wanda har imani ya yi nutsu a cikin zuciyarsa. Shi yasa waɗannan a mutanen karkaran da suka karɓi musulunci sai suna tunƙawa cewa su musulmai ne. Qalat al-a'rabu amanna, Allah yake cewa qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allah ghafurur rahim. To wannan shine bambanci tsakanin aka ce mutum mumini da mutum musulmi. Musulmi am ne, mumini kuma khas ne. Wannan sifa ce wadda take khasa. Wal qanitin, sannan mai cikakken biyayya da miƙa wuya da kankan da Allah da kankan da kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wal qanitati, haka mai cikakkiyar biyayya da da'a ga Allah subhanahu wataala. Was sadiqin, sannan da masu bayar da zakka. Was sadiqati, sannan da mataye masu bayar da zakka, fidda zakka ga dukiyoyin da Allah subhanahu wataala ya ba su, maza da matansu. Kuma inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Waɗannan su ne asnaf guda takwas, wato mutanen da ya cancanta a ba su zakka, ga wanda Allah subhanahu wataala ya yassare masa wato samun dukiyar da zai fidda zakka ɗin. Kuma kowa ya sani shahararren sharuɗa na fidda zakka su ne guda biyu, wato dukiyar mutum ta kai nisabi, sannan bayan ta kai nisabi Kuma ya kasance halal haul, wato a shekara ta juyo ma wannan wato dukiya ɗin. Idan aka cika waɗannan sharuɗa ɗin, sai kasance yana halasta mutum ya fidda zakka. Duk da wasu daga cikin malamai har ma daga cikin Malikiya suna ganin haulal haul ɗin nan za a iya gabato da shi ko kafin haulal haul ɗin, saboda wasu dalilai dai haka da suke halasta haka ɗin abu masu wannan ra'ayin ɗin. Amma dai jamhuri suna cewa haulal haul ɗin sai shi ya fi dacewa a jira ɗin. Shine wasadiqina wasadiqat, kuma zakka tana cikin rukunai na me na addinin musulunci guda biyar. Wasabirina wasabirat, haka masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Wal khashi'ina wal khashi'at, sannan kuma da masu taqwa, masu tsoron Allah subhanahu wataala maza da masu tsoron Allah mata. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu gaskiya a zancen su maza da masu gaskiya a zancen su daga cikin mata. Wato kun ga ana ta faɗan siffofi masu kyawu na maza da mata. Wasa'imina wasa'imat, sannan da masu yin azumi, yawaita yin azumi daga maza, haka da masu yin azumi daga cikin mata. Wal hafizina furujahum, da masu kiyaye gabansu, wato farjin su, wato abin nan gabansu maza haka. Wal hafizati, da mata masu kiyaye gabansu, wato farjin su kenan, daga aikata zina. Kuma kowa ya san cewa zina tana ɗaya daga cikin manyan laifuffuka da Allah subhanahu wataala ya haramta. Ba ma zina ba ɗin ma, kusantan zina ɗin haramun ne, tunda Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, kusantan ma haramun ne, ballantana kuma aikata zina ɗin. Shi yasa malamai suke cewa idan kusanta haramun ne, to min babu aula kuma aikata ita zina ɗin. Kun ga tsananin uquba da haramcin ya fi tabbata a kai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haramta mutum ya keɓanta daga shi sai mace. Ko da irin wannan taɗi da ake zuwa, wannan haramun ne wanda ake faruwa a ƙasashenmu na Najeriya, abin nan garuruwanmu na Najeriya nan, cewa mutum in ya ga yarinya yana so zai aure ta, zai dinga zuwa fira wurinta, yana zuwa taɗi. To wannan taɗin ya je yana keɓanta daga shi sai ita, suna halwa, wato daga shi sai ita su biyu, wannan haramun ne, baya dacewa. Amma an mai da shi kamar ma wani abin fasho, wato wani abin yayi, wanda ana gama idan shi namiji bai yi haka ba, wato kamar bai waye ba ne. Kuma an man cewa wayewa, cikakken wayewa yana cikin wato ilimin addini ko riko da koyarwan addinin musulunci. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari, mutum ba zai taɓa keɓanta daga shi sai mace ba su biyu, face na ukun su wato shi ɗan ne. Komai zai iya afkuwa, zai iya faruwa. To saboda haka taɗi wannan haramun ne, baya dacewa. Na taɓa jin wani malam yana ƙoƙarin halasta shi, amma wannan babu wani dalili za a kawo na shari'a wanda za a ce wai taɗin da ake zuwa a Najeriya wannan halal ne, babu shi. Wanda kafin mutum ya auri yarinya sai ya lagwaigwaye ta ta ko'ina, ya taɓa ko'ina a jikinta, kuma daga baya a zo a yi aure. To kaga wannan ta yaya za a ce wannan halal ne? Wannan ai hankalce ma mutum ba zai, a hankali ma ba zai ɗauka ba, ballantana a ce abin da Allah ne ya halasta ko kuma manzonsa. Shi yasa Annabi yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwad fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj. Wanda ya samu dama, ya ku taron matasa, ingantaccen hadisi ne ya aure, saboda shi zai kare kanshi daga dukkan fadawa mai a aikata zina. Wanda bai da hali to ya yawaita yin azumi. Azumin shi zai rage masa ƙarfin sha'awarsa kuma ya kare masa idonsa daga gani kalle-kallen irin fina-finai wanda ba su dace ba da bulufim da sauransu. An gane ko? To shi yasa Allah ya yabi masu kiyaye gabansu, wato a cikin ayoyi da dama. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun. Wadh-dhakirina Allah kathiran, haka Allah ya bi masu yawaita zikiri, ambatan Allah subhanahu wataala da yawa, haka daga cikin maza, wadh-dhakirati daga cikin mata. To saboda haka ambatan Allah ana yin shi ne amma ƙarƙashin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan zikirin da Annabi bai koyar ba ko bai zo cikin Alƙur'ani ba ko ba a samu wani asari ingantacce ba, baya halasta mutum ya dinga yin sa matsayin zikiri.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da ake yasa ake haramta salatul fati, saboda babu wani dalili a kanta a cikin Alkur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma yawaita zikiri wannan abu ne wanda yake da kyawu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah, duk wanda ya tada matansa cikin dare suke sallar raka'a biyu, wato za a rubuta su cikin me? Masu ambatan Allah da yawa, masu ambatan Allah da yawa. To zikiri yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam. Waɗannan gaba ɗaya mutanen nan da masu sifofin nan, Allah yake cewa addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin wato gafara da lada kuma mai girma, wato mai yawa. Dalilin sauka wannan ayan, kamar yadda hadisi ya tabbata na Ummu Salama wanda ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, wata ran Annabi sallallahu alaihi, Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai dan me a cikin Alqur'ani kowane lokaci ake ambatan maza? Duk wani abu zaka ce maza, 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 su kuma mata ba ambatan su. An mance da mata ne ko su ba su da matsayi ne addini? Ummu Salama ta ce ta koma ta nan tana cikin gidanta tana caja kanta, kawai ta ɗan leƙo ta fito daga gidanta, sai ta ji Annabi a kan mimbari yana cewa, ya ku taron mutane, ya ayyuhan nas, ku zo, an saukar da wata aya mai muhimmanci. Sai ya karanto wannan aya. Kun ga siffofin nan gabaki ɗayansu dukkansu an ambaci maza kuma an ambaci me? Mata a cikinsu. To saboda haka ma'anonin wannan ayan kenan a dunkule. Da Allah yake cewa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, wannan akwai taqlili a nan, ma yutla fi buyutikunna, fi buyutikunna a riwaya ta Hafsu da Warshu, fi buyutikunna min ayati llah. Warshu yana da naqal a nan, min ayati llah, tare da jan shaharaka huɗu wajihin da muke karatu da shi. Wal hikma, inna Allah, inna, inna, inna Allah, wannan nunin mushaddada ce. Kuma mun yi bayani cewa gunna tana da maratib, wato step biyar. Wanda ya fi kowane ƙarfi a karatu Alkur'ani shine yayin da muka samu nunun da mimun sun zo da shadda. Amma, inna, amma ya tasa'alun. Mutum ba zai ce amma ya tasa'alun ba, sai ya tsaya amma, wato ya gunna haraka biyu. Shi yasa Sheikh Sulaiman al-Jamzuri yake cewa gunna miman thumma nunan shuddida wa sammi kullan harfa gunnatin ba da. Mataki na biyu na gunna shine yayin da muka samu al-idgham bi gunna, shine mataki na biyu. Mataki na uku shine halin al-ikhfa al-haqiqi ko al-ikhfa shafi. To wannan shine mataki na uku. Waɗannan matakan guda uku na gunna dukkan su wato ana so a yi su haraka biyu ne, wato su cika haraka nawa? Haraka biyu, wato 2 seconds kenan na agogo. An gane ko? Mataki na huɗu na gunna shine yayin da muka samu nunun da mimun sun zo da me? Sun zo da a ɗauri. An na'amta, an, kaga akwai gunna amma haraka ɗaya. Ko kuma in suka zo da fata, in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ana shi ma akwai gunna. Saboda nunun da mimun duk halin da za su zo, sawa'un sun zo da ɗauri ko sun zo da wasali ko sun zo da shadda, sifan gunna sifa ce wanda la tanfakku anhuma shine. An gane ko? Inna Allaha kana latifan khabira. Wannan izhar ana kiransa izharul halqi. Ana kiransa halqi saboda harfansa guda shida ne kuma dukan suna fita a makogaro, kamar yadda muka yi bayanin haka a shirye-shiryen da suka gabata lokacin da muka yi bayani akan makharijul huruf, wato mafitan haruffa. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, Warshi yana da ibdali a nan, wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat. Wannan maddodin ana jan su haraka huɗu huɗu a Hafsu, Warshe kuma shida. Wal hafizina furujan wal hafizati wal dhakirina Allah kathira. Warshe yana tarqiqin ra'un a nan, shi kuma Hafsu yana kawarrawa. Dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Lahum maghfiratan, Warshe yana siranta ra'u, maghfira, maghfiratan wa ajran azima. Wa Hafsu yana da izhari a nan, izharul halqi. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin ma'anonin waɗannan ayoyi da muka karanta a dunkule, sannan da wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su Da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. To saboda haka ana ishara cewa akwai sauran lokaci. To a darasin da ya gabata, idan ba a mance ba, wato mun ɗauko bayani akan abin da ya shafi al-maqtu' da mausul, wato kalmomi da aka rabe su wato a ƙur'ani wajen rubuta su da kuma waɗanda aka haɗe su a cikin Alƙur'ani, inda muka yi alkawari cewa bayan mun yi bayani akan an wanda ta zo, hamza ta zo da fata sai nunun da ɗauri, lam ta zo bayan ta allam, wato muka ce wannan sun zo wuri biyu ne a cikin Alkur'ani mai girma, wato allam sun zo wuri guda biyu ne, an daban, lam daban. Ina fata ana tare da ni. To muka ce idan numfashin mutum ya yanke ko kuma yayin da wato za ka yi ma wani jarabawa, a waɗannan kalmomi na zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura da yahsabu allam yarahu ahadi, yana halasta ya tsaya akan nunu, ya ce a yahsabu an, sai ya dawo sai ce a yahsabu an lam yarahu ahadi. Wannan babu laifi akan, ko kuma ya tsaya a yahsabu an lam, babu laifi, ko kuma a yahsabu an, sai ya tsaya akan nunu. Ina fata wadi. Amma wanda aka rabe su, wato allam ba a bayyanar da nunun ba, to ko da numfashin mutum ya yanke ba zai tsaya an ba, sai dai ya tsaya allam, a yahsabu allam, dole haka zai tsaya. To sai muka ce yau in muka zo za mu yi bayanin in wadda ta zo da kasra a tare da ma, ita kuma wannan wato ta zo wuri ɗaya ne a cikin Alƙur'ani, shine iqta in, ka yanke in daga ma a wajen rubutun Alƙur'ani, fi mawdu'in wahidin, a wuri ɗaya faqat, fi qawli ta'ala innama tu'aduna la'at. Wato inna wannan a wajen rubutu an yi kuskure, inna ne ba in ba, saboda haka inna ne, inna ma tu'aduna la'at. In idan muka lura za mu ga inna a nan ta zo a rubutu a rabe a kan ma. To saboda haka wajen karatu za ka ce innama tu'aduna la'at, wajen tsayawa in numfashin mutum ya yanke ko kuma a halin da yake na lalura zai iya tsayawa in, sai ka dawo ka ce innama tu'aduna la'at. An gane ko? Wa ma antum bi mu'jizin. Wato duka ya halasta, ko kuma ka ce innama, duka idan mutum ya yi ɗin dukan wanda ya yi, saboda an rabe nunun da mimun. A wannan ayan ta zo cikin aya ta 134 ne a cikin Suratul An'am. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi, abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.